الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأما عبد الله ابن النبي صلى الله عليه وسلم.
Amma sayyidina Abdullahi dan manzo sallallahu alaihi wa sallama,
قيل مات صغيرا بمكة.
Wasu daga yawa daga cikin malaman tarihi, malaman sira suka ce ai yayi wafati tun a Makka, ne wafati tun a Makka kafin a hijira.
وأختلف هل ولد قبل النبوة أو بعدها.
An yi saɓani wai an haife shi sayyidina Abdullahi kafin annabta ne ko sai bayan annabta aka haife shi.
وهل هو الطيب والطاهر؟
Kuma shi ne wanda ake kira da addayiru, shi ne ake kira da addahiru.
والصحيح أنهما لقبان.
Annahuma laqabani lahu, dayyibu da dahiru da mudayyib duk laƙabi ne da ake wa sayyidina Abdullahi dan ma'aikin Allah, laƙabin sa ne.
وأما إبراهيم رضي الله عنه.
Amma sayyidina Ibrahim dan Annabi sallama fa min Mariyatul Qibtiyya, to wannan ɗa ne na sayyidatina Mariyatul Qibtiyya, Allah ya kare ta a gare ta, wanda da cikin ummatul mu'minina. An haife shi a watan Zulhijja a shekara ta 8 daga hijira Annabi, wato sauran shekara 2 Annabi ya wafati.
وكانت سلمى زوج ابن رافع.
An a Abirabin ko Abirabin an kira shi, wato an haife shi ne a guda ake kira Aliya. Sai da tuna Salma matar Abu Rafi'in bararren manzo sallallahu alaihi wa sallama kabilatu, ita ce mai wato unguwar tsomansa, ita ta yi unguwar tsoman sayyidina Ibrahim.
فبشر أبو رافع به النبي صلى الله عليه وسلم.
Bawa haba da ruwa abdan sadda aka je aka ba wa Annabi labari cewa Mariyatul Qibtiyya ta haihu, dan ta haihu ma ɗa namiji, manzo Allah sallama yayi murna, yayi farin ciki, sai ya ba wa Abu Rafi'in kyautar bawa, kyautar bawa duka bishaini. Kuma a ranar 7 da haihuwar Sayyidina Ibrahim, Annabi ya masa hakika da raguna guda biyu.
وعلى رأسه.
Abu Hindin wanzamun nan na ma'aikin Allah shi ya masa aski.
وسماه النبي صلى الله عليه وسلم يومئذ.
Allora a ranar 7 Annabi ya kira sunansa. Shi yasa duk wanda za a yi wa yana cikin Tuhfatul Mawlud da malaman wato musulunci suka faɗa wa Ibn Jawzi, dogaro da wannan abin da Annabi cewa duk wanda yake da abin haihuwa aka haifa masa, idan yana da abin da zai yi masa hakika, to ya jinkirta ambatan sunansa sai a ranar 7. Idan ba shi da hakika da zai, to ana haifar sai kira shi da sunansa. To yanzu ko sai aka bar da so da wato gwaran gwato na addini, ana haihuwar yara da wace sunan kawani, to ba aka sunna ne ba, sabawa sunna ne haka. Ranar inda abun yanka, to sai ran 7 sai a ambata sunan yaro. Yau a yanka masa hakika kuma a ambace shi da sunansa. Idan namiji ne a yanka masa rago biyu ko rago da tinkiya. Idan mace ce a yanka masa tinkiya ko rago guda ɗaya. Shi ne sunna. Sannan a aske gashin, nauyin sumar shi za a auna.
وتصدق شعره.
Sai kuma maza sallama ya ɗauki nauyin gashin ya kyauta ya ba wa Abu Hindin wannan zamu kyautar dinari nauyin wannan sumar ta. Warika shi ne kuɗi ko azurfa, sai ya ba shi wato ainihin dukiya ga waɗanda suke talakawa.
ودفنوا شعره في الأرض.
Aka binne wannan gashin nasa a ƙasa, shine gashin yaron Annabi, sai kuma a haɗa a binne shi.
البخاري من حديث أنس.
A hadisin Imam Bukhari wanda Sayyidina Anas Allah ya kare ta gare shi ya rawaito yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
ولد لي ليلة
wulida liyan lailata gulamun, an haifan mun wani yaro da daddare, na kirawo shi da suna Annabi Ibrahim, sunan babana Annabi Ibrahim.
وتنافست الأنصار من تؤتي.
Sai daga sanda maza sallama wato ya bayyana mana, ya bayyana sunan Ibrahim, aka yi masa suna, ya ce kuma ya ambace.
Sunan babansa Annabi Ibrahim. Sai aka duba sunan wani wanda yake mai amfani ko mai matuƙar daraja ko mai girma, sai a sa wa yaro suna tayan munan bismihi dan neman albarkar wannan mai suna, sai a sa wannan yaron wannan suna. To haka wanda Allah yake ya sa masa wannan suna ne saboda mahaifinsa Annabi Ibrahim. Kaga nan manzo Allah bai ce kakansa ba, sai kira Annabi Ibrahim da suna babansa, da suna babansa. Sai Annabi Ibrahim dan ya ce abi, to ba yana nufin azar babansa ba ne ba, taron shi ne mahaifinsa. Wancan kamar kani ne a wajen mahaifinsa, kowa a wajen babansa.
وتنافست الأنصار.
Sai mutanen Madina suka riƙa yin gogayya wajen wace ce za ta karɓi renon ɗan ma'aikin Allah Ibrahim.
فإنهم أحبوا
Domin sun so annabi, sun so Sayyidina Ibrahim saboda ɗan Mariyatul Qibtiyya ne, Allah ya ƙara yadda a gare fa inna ku an yufrihu Mariyata sun so a ce sun bar da shi ga Sayyidatina Mariya, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Ma'ana ita kaɗai ce a cikin matan annabi wanda Khadija ta haihu. To sai za su ke sun wasu yi wato farin nuna farin cikin su ga Sayyidatina Mariyatul Qibtiyya.
فأعطاه أم بردة.
Sai Annabi sallama sai ya ba da shi ga Sayyidatina Ummu Burdata, a wata ruwayar Ummu Saifin, ita ce manzo sallama ya ba ta renan Sayyidina Ibrahim. Bintin Munzir, ‘yan Munzir, zaujatul Barra ibn Auf, matar Barra dan Auf. Fakanat turdihu bi labn ibniha, ta kasance tana shayar da Sayyidina Ibrahim da nonon da take shayar da ɗanta. Fi Bani Mazin, yaron da aka haifa ɗan nata a cikin Banu Mazinin Annajjar bin Najjar.
وترجع به إلى أمه.
Tana dawo da Sayyidina Ibrahim zuwa wajen mahaifiyarsa Mariya Qibtiyya ne.
وأعطى صلى الله عليه وسلم.
Ummu Burdata qira'atu naqalan, abin da manzo sallallahu alaihi wasallama yayi wa Ummu Burdata kyauta da shi a wannan lokacin shine sai da ya ba ta gona ta wato gonar dabino akan wannan alheri da ke masa na kula da ɗansa.
وعن أنس قال:
Sallallahu alaihi wasallama. An karɓo hadisi daga Sayyidina Anas, Allah ya kare yadda a gare shi.
ما رأيت أحدا أرحم في الإيال من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Anas ya ce wallahi ban taɓa ganin mutum mai tattashi mai jin kan iyalansa irin manzon Allah ba. Ban taɓa jin mutum da yake jin tausayin iyali yake kula da iyali kamar annabi ba. To yau in ka zama kana kula da iyalin ka gani yake kamar wani bawan mata ne ko wani sakarai ne kai ko ba ka da wayo ko a fi ƙarfin ka ne yasa kake haka. A'a, Annabi sallama ne ce ku kyautata wa mata, mutumin banza fasiki shi ke wulaƙanta wace. Mutumin kirki to lallaba wace yake. Amma fajiri shi ne yake wulaƙanta ta, bai san darajar ta ba. Saboda me? Bai san darajar uwarsa ba. In ya san darajar uwarsa to zai girmama uwar wani. Domin wannan da take ƙarƙashin ka uwar wani ce. Wanda ya zo gurin manzo Allah da shi kawai so yake a tsayar shi yayi zina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kafin sai ka so gaskiya to za ta ƙyale shi ƙyale shi. Yace wannan abin da kake so kai, ka so a yi da mahaifiyar ka? Yace a. Ka so a yi da ƴar ka? Yace a. Ka so a yi da ƴar uwarka? Ka so da ƴar uwarka? Ka duk manzo Allah ya samu da duk wanda za ka yi ta, ko dai uwar wani ko ƴar wani ko ƙanwar wani ko yar wani ko matar wani ko kaza. Idan a to haka ni ma na ba. Eh, na ba na ba. Ma an kawo shi inda ake so a nuna. To da shi yadda tsari yake, duk yadda kai sai an maka. Duk yadda kai wallahi sai an yi maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam man zana zaniya bihi wa rabbi dashi. Duk wanda ya alfasha da mace wallahi sai an yi da na ko a kewayen gidansa. Ai kai yayin ma ba sa fita. Ai kulle su nake. Ai tsare su nake ba inda suke zuwa. A sanda Allah zai kawo wanda zai zo ya bata kana ina. Musamman yanzu irin yadda aka samu me ake cewa gidan shi dan ba ƙofa harkar waya. Ka da ko baka yadda ba ka zan ko baka zuwa sai an yi abin da ake buƙata. To da ka girmama ɗan wani to za a girmama ka. Ka mutunta uwar wani to za ka ake mutunta. Duk abin da kai sai an yi maka. Shi yasa ana ta ce ni ban taɓa ganin mutum mai girmama iyali kamar annabi. Girmama iyali da tausayin iyali. Ya ce ba tausayin iyalan zan Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
كان إبراهيم مسترفعا في أوائل المدينة.
Shi ba sayyidina Ibrahim an kai shi a yamma, wato saman Madina, inda ake shayar da shi, to anan ake shayar da shi.
وكان يعتبر معه.
Anas ya ce da ni da annabi da sauran sahabbai yake cewa mu zo mu raka shi gidan da ake renon Ibrahim ɗansa.
فيدخل البيت.
Sai ya shiga gidan da ake renon ɗan nan nasa Ibrahim. Kainan sai ya sami wato mai shayar wannan mai renon ɗan nasa.
ويقبله ثم يرجع.
Sai ya zo ya ɗauki Ibrahim, sannan ya kwabbilu ya sumbace shi, sun mayar jihu sai ya dawo gida. Kawai ya je ya gan shi ya sumbaci ɗansa ya dawo. Nawa ne zuwa ruwansu da 'ya'yan nasu? Bai ma san inda ɗan ya kwana ba, bai ma san inda rayuwar ɗan nasu take ba, ballan na 'ya'ya mata a yau. Mutum ana haifar masa 'ya mace gobe ne ke an haɗa shi da wata wahala. Ba shi ba ita sai ta zama abokiyar gaba.
رواه أبو هاشم.
Imam Abu Hatim ya fitar da wannan hadisin. Wa bil Rawal Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito.
البخاري. زاد
To wa zada al-Bukhari, Imam Bukhari yayi daɗi a tasa ruwayar yana cewa
قال له 70 يوما.
Ya wafati Sayyidina Ibrahim yana da kwana 70 a duniya, kaga wata 2 da kwana 10. Wasu malamai suka ce a ai ya fi kwana 70.
وصلى عليه
Annabi sallallahu alaihi wasallama ne masa sallah, a aka binne shi a makabartar Baki'a.
قال
Sai ya zama to me?
دفنه عند فرقنا عثمان بن مظعون.
Wa kana ne?
وكان يدفن وكان
Rijin ko ya biyar da wannan ɗana ta Sayyidina Mu'azzam ya Ibrahim Mu'azzam ya biyar da shi daidai inda Sayyidina Ibrahim Mu'azzam yake.
فرقنا عثمان بن
Inda muka rasa Sayyidina Usman bin Maz'un, to a nan manzo Allah sallama shi ma ya ajiye Sayyidina wato Ibrahim.
فجلس النبي صلى الله عليه وسلم.
Sadda Annabi sallama aka binne Sayyidina Ibrahim, sai manzo Allah ya zauna a bakin kabarin nasa.
ورش
Wa rusha, aka daga kabarin nasa, aka daga kabarin nasa, wa ullima bi alamatin, aka yi wa kabarin nasa alama.
وهو أول قبر.
Rusha shine farkon kabarin da annabi ya sa aka daga ginin sa. Irin yadda ake yin gini a dan sa duwatsu a jikin ginin, to shine farkon kabari da aka yi haka. Amma da an yi kabari to bajewa ake. Kabarin Ibrahim annabi ya fara sa alama a cikin sa.
جابر.
Na'am.
وفي حديث
Ya zo a cikin hadisin sayyidina Jabiru, Allah ya kare shi a gare shi.
صلى الله عليه وسلم في يد
Abdurrahman ibn Auf, Annabi sallama ya riƙe hannun Abdurrahman dan Auf.
فأتى به النكرة.
Sai ya je da sayyidina Abdurrahman dan Auf gurin da ake kira Nahalu. Ibrahim ya zudu bi nafsihi, sai ya samu sannan nasa an sayyidina Ibrahim yana wato baiwa da rayuwarsa, ma'ana yana gargara mutuwa.
فأخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah sallama ya ɗauki sayyidina Ibrahim, o za a bi hijirgi, sai ya dora annabi Ibrahim a cinyarsa.
ثم زفرت عيناه.
Thumma zarafat aynahu, sai kuma idanun manzo Allah ya dinga zubar da hawa, ya dinga zubar da hawa.
ثم قال: إنا بك يا إبراهيم
Sai annabi ya ce lama hazununa. Manzo Allah ya ce Ibrahim, wallahi muna bakin ciki da rabuwa da kai, muna bakin ciki da rabuwa da kai.
تبكي العالم.
Tabkil ainu, ido tana kuka, waya azalul qalbu, zuciya tana bakin ciki. Wala naqulu ma yusidu rabba, ba za mu faɗi abin da zai fusata Allah akan mutuwarka ba. Duk da muna ƙaunar ka, muna son ka, ido yana zubar da hawaye, zuciya ta kulle damuwa. Yace wallahi ba za mu rabi da tuna ka ba, ba za mu faɗi kuma abin da zai saba ma Allah ba.
وانكسفت الشمس يوم.
To a ranar da Sayyidina Ibrahim ya yi wafati, sai rana ba sai rana ta yi kusufi ba, sai aka yi kusufi, ma'ana rana ta ɓace a cikin sararin samaniya.
قال الناس:
Sai mutane suka riƙa cewa
هذا كسفت لموت إبراهيم.
ai wannan ranar da kuka ga ta kisfe, ta kisfe ne saboda wafatin ɗan manzon Allah Sayyidina Ibrahim. Shi yasa rana ma ta fushi yau, rana ma ta fushi.
Sai kuma za sallama ya fito ya ce, kai jama'a, rana fa da wata ayoyi ne daga ayoyin Allah, ba sa taɓa kisfewa don wani ya mutu. Don zarar wani ya mutu a ce wai rana ta kisfe ko wata ya kisfe, babu wanda za a yi wa haka, babu wanda za a yi wa kaga an toshe ɓanna ke, an toshe duk wata kafa da mutum zai yi wani abu. A yanzu ko an kai na ga ai ranar da wani ma ya mutu, ba ga yadda lullumi aka yi a rana, za a dinga toro koko ai sama ma ta san abin da aka yi a rana, mala'iku duka rana ma sai da ta kuya a wannan rana, karamomin sa ne daga cikin karamomin sa. Na ga dan manzon Allah abin da ya faru. Annabi ya ce ba wani wanda rana za ta kife saboda shi, ba wani wanda rana ko wata zai kife saboda wani ya mutu, ya tsaya yi aiki na ƙwarai ƙwarai. Imamu Sheikhani, Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. An karɓo daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare shi a gare shi, yana cewa
ابن النبي.
wato manzo Allah sallama yake cewa law baqiya Ibrahimu lakana nabiya. Manzo Allah ce da wannan dana wa yawon a duniya da ya tabbata shi ma annabi, walakin lam yabqa, sai dai babu abin da ya saura daga annabta, li'anna nabiyyakum akhirul anbiya, dan annabin nan shi ne ƙarshen annaba, amma ba dan haka ba da wannan dan nawa Ibrahim ya wanzu da ya zama annabi. To da duk ɗan da annabi ya haifa annabi, to zai ba Fatima, idan ba Fatima ba a annabta mace, walam takun nubuwwatun unsa walau raqatul fil mar'i ala aqra, duk darajar da mace za ta kai ba za ta taɓa zama annabi ba. Shi yasa sai zama sanan ne aka sami watsuwa da wanzuwan nasarar manzon Allah.
قال إن له مرجئا.
An karɓo daga Abdullahi dan Abbasin yake cewa inna lamma mata Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim a Sayyidina Ibrahim dan manzo Allah sallama yayi wafati, ya ce yana da wata mai shayarwa a aljanna. Da a ce annabi, da a ce Sayyidina Ibrahim ɗin nan ya rayu a duniya, la kana nabiyan, da ya tabbata annabi. Wato da a ce Ibrahim ɗan nan nawa ya wanzu a duniya, in ji annabi, ya ce wallahi da na ƴanta duk ɗan uwan mahaifiyarsa da nawa wa masu riƙar kibdiyu, da daga yau ba za a ƙara kama ba kibdi a matsayin bawa ba saboda albarkacin wannan ɗana.
الفصل الثالث.
To wannan yana daga abin da malamai suka faɗa akan ƴaƴayen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama guda wato ainihin uku maza, guda huɗu mata. Ko yanzu an ji ranar haihuwarsa, an ji sanda ya wafati, sannan kuma an faɗi irin yadda ya taso. To guda huɗu dai mata su ne ƴaƴayen annabi, guda uku maza su ne ƴaƴan manzo Allah sallama, kowa wanda ya wanzu a cikin su sai na a wato Fatima, Allah ya kare ta gare ta, Allah ba mu albarka su.
الفصل الثالث.
To fasali na uku.
في أزواجه الطاهرات.
A cikin ambatan iyayen mummunai, wato matayen annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. To iyayen mummunai.
ذلك في تحريم نكاحهم.
Me yasa aka ce iya matayen annabi iyayen mummunai ne? Yace saboda an haramta wa kowa ya aure su bayan manzon Allah. Wa wujubi ikramihinna, kuma wajibi tilas a ga daraja da alfarman matan annabi.
لا في نظري.
La fi nazarin, ba wai a fili ba, wala fi khalwatin, kai ko a ɓoye dole ka ga alfarman iyayen manzon Allah. Dole ka girmama su a fili kuke tare da su ko ba a bayan ido ne.
أن على النساء.
Kuma mata yadda da manzo sallama an fifita su a cikin dukkanin mateku da Allah tabaraka ta'ala yayi na duniya, dukkanin su wa da kuma ladan matan manzo sallallahu alaihi wasallama ya fi duk ladan kowace mace ma a cikin mataye. Wa iqabuhunna mudha'afani, haka nan ladan da azabarsu to a haɗe ki, a haɗe ki, wato mudha'afa ne, ababar wato ninkawa ne. Idan suka yi alheri Sai an ninka musu sannan za a ba su alheri. In suka saba wa Allah, sai an ninka musu sannan za a ba su zunubi.
لا يحل سؤالهن إلا من وراء حجاب.
Bai halatta mutum ya je ya tambayi matan manzon Allah wata buƙata shi da ita ba, sai dai a bayan tsari. Bai halatta kai gaba da gaba da mata annabi ba. Dole sai tana cikin gida kana, ko tana ɗaki kana falo, ko tana tsakar gida kana waje ko tsoro, amma baka isa kai gaba da gaba da mata annabi ba. Ba ko ba ka ba ce ka je ɗakin baba ka zauna, to ita ko wannan ba kai ba gaba da gaba da ita.
وأفضلهن خديجة.
Mafifita a cikin matayen annabi da zama ita ce sai da tana Khadijatu. Afdalu nisa'i ahlil jannati Khadijatu bint Khuwailid wa Fatimah bint Muhammad wa Maryam ibnat Imran wa Asiyatu imra'at Fir'aun. Wannan su ne mafifitan mata a aljanna. Amma dai a duk matayen wadda ta kowace an ce sai da tana Fatima. Daga Fatimatu sai mahaifiyarta Khadija, daga Khadija sai da tana Aisha. Wasu kuma suka ce a'a, ai Aisha ita ce gaba da kowa a cikin mata, saboda kasantuwarta matar annabi, kuma za ta ci gaba da wanzuwa da zama matar annabi har a aljanna. Ita ko Fatima matsayinta na ɗaya ne, tana tare da mijinta, ita ko Aisha tana tare da mijinta. Wasu da ta ai da ya tana Khadija, wanda ta aka ce ba ta zama shugaba, domin ai sai da tana Khadija da yawa daga abubuwan da Allah yake bawa Aisha bai ba Khadija. Wanda da ta ai ko duk ma abin da Allah ya ba manzo Allah yake yi shi na taimako da gudunmawa da tallafi da waye, Khadija ce.
وعائشة رضي الله
To daga sai da tuna Khadija sai da tuna Aisha, Allah ya kare ta a gare ta, ko kuma wa Aishatu sai da tuna Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Wa fi afdalihi ma khilafun, tsakanin Aisha da Khadija akwai sabanin malamai, wai wacce ce ta fi daraja ne, wace ce ta fi daraja a cikin su.
واختلف في عدة زوجاته.
An yi saɓani a cikin ƙidayar adadin matikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, guda nawa ne matayen manzo sallallahu alaihi wa sallama, akwai saɓani a cikin haka.
متفق عليه أنهن 11 امرأة.
Amma dai ittifakin malamai sun tafi akan cewa matayen annabi su 11 ne.
ستة من قريش.
Guda shida Ƙuraishawa ne, guda shida Ƙuraishawa ne.
خديجة بنت خويلد.
Na farko sai da tuna Khadija ‘yar Khuwailid bint Abdul Uzza bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab, ita ce sai da tuna Khadija ta al-Kubra bin Ruwayy, Allah ya kare ta a gare ta, to Quraishiya ce.
وعائشة.
Sai ta biyu Aisha bint Abi Bakar bin Abi Quhafa bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'd bin Tamim bin Murrah bin Ka'ab bin Luwayy. Kaga dai sun koma sun zo ne da Nana Khadija.
وحفصة بنت.
Sai kuma Hafsatu bint Umar bin Al-Khattab bin Nufayl bin Abdul Uzza, kaga nan ma sun haɗe da sai da tunawa Khadija da sai da tuna Hafsatu bin Riyad bin Abdullah bin Qurtum bin Zuraym bin Adiy bin Ka'ab bin Luwayy, nan ma an kuma komawa an dangana da iyayen Khadija.
وأم حبيبة بنت.
Sai da tuna Ummu Habiba binti Abi Sufyana.
وأم
بنت أبي سفيان بن حرب بن أمية بن عبد شمس بن عبد مناف، kaga duk an Allah da manzo Allah, bin Qusayy bin Kilab bin Murrata bin Ka'ab bin Luwayy, ita ma sun koma sun haɗe da manzon Allah.
أم سلمة.
Sai da tuna Ummu Salama bint Umayyah bin al-Mughira bin Abdullah bin Umar bin Makhzum bin Yaqazah bin Murrata bin Ka'ab bin Lu'ayy, ita ma sun koma sun haɗe da Annabi.
وسودة.
Sai da tuna Saudatu binti Zama'ata bin Qais bin Abd Shams bin Abd Wudd bin Nasr bin Malik bin Hasan bin Amir bin Lu'ayy, ita kuma sai a kakan ƙarshe Lu'ayy suka haɗu da manzon Allah da Khadijatu.
وأربع عربيات.
Sai kuma waɗannan guda shida dangin manzon Allah ne, kwarin shawa suna da alaƙa da manzon Allah. Sai waɗannan guda huɗu wanda su Larabawa ne, Amma ba Qurayshawa ba. Su ne Zainabu bint al-Harith al-Hilaliya wa Zainabu bint Khuzaimata al-Hilaliya, wanda ake ce mata Ummul Masakin.
وميمونة بنت الحارث.
Sai da tuna Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya.
وزينب بنت الخزيمة.
Sai Zainab bint Khuzaiya ko bint Khuzaima al-Hilaliya, sai Juwairiya Ummul Masakin, sai kuma Juwairiya bint al-Harith al-Khuzaiya al-Mustalaqiyya, idan wata ke da Banul Mustaliqin. Wa'annan su ne Larabawa. Kaga ta ɗaka shida ga huɗu tara a 10. Wa wahidatun ghairu arabiyyatin.
من بني إسرائيل.
Ita kuma wannan ba Balarabiya ba ce, ba Qurayshiya ba ce, ba Isra'iliya ce, Baturiya ce.
وهي
Tana cikin Bani Isra'ila, ita ce Safiya bintu Huyayye binin Nazari, Allah ya kare ta a gare ta. Wai ne ita kaɗai ce ba Balarabiya ba amma tayan annabi. Mariyatul Qibtiyya, ai ku yanzu ce Mukauki ya ba annabi ta ya yi sadaka da ita, ta haifa masa Ibrahim. Saboda haka wannan ana magana a matayen annabi, ba ku yankin annabi ba.
مات عنده صلى الله عليه وسلم.
Duk waɗannan wato isnani isnatani biyu a rayuwar manzo Allah sallama sun yi wafati, sun bar manzo Allah sallama. Su ne bi Khadijatu, sai da tana Khadija, Allah ya kare ta a gare ta, da kuma sai da tana Zainab Ummul Masakin, Allah ya kare ta a gare ta, ake mata lakabi da Ummul Masakin.
ومات صلى الله عليه وسلم عن تسع.
Annabi sallama ya yi wafati ya ban mata tara a raye, ya ban mata tara a raye.
فأما أم المؤمنين خديجة.
Wato tuwafiyar Rasulullahi an tiski niswatin ilayhinna tu'zal makrumatu wa tunsafu, fa Aishatun Maimunatun wa Safiya wa Hafsatun tatluhunna Hindun wa Zainaba Juwairiyatun ma'a Ramlatin summa Saudatun thalathun wa sittun zikruhunna muhazzab. Babu saɓani akan cewa wannan ta farko ita ce sai na Khadija bintu Khuwailid, kuma annabi bai auri wata mace ba har sai da na Khadija ta bar duniya, har sai da na Khadija, Allah ya kare ta a gare ta, ta bar duniya. Allah ya ba mu albarka. Wayannan su ne mate kun da manzo sallama ya aura a matsayin wanda ya tare da su, manzo Allah ya kare da su.
فأما أم المؤمنين خديجة.
To sai mu fara nan, za a fara bayanin kuma yadda auren nasa ya faru da daidai wasu, ya aka yi auren manzo Allah da Nana Khadija, ya aka yi auren manzo Allah da sayyidina a Saudatu. To haka haka kowace da irin yadda Allah tabaraka ta'ala ya tsara ya kuma kawo auren tsakanin sa da ita. Allah ya ba mu albarka manzo Allah, Allah ya ba mu albarka wa'annan mata ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai yadda ake karanta sunna to ba haka ne a tsarin, akwai tsarin adadin yadda manzo Allah ya aure su. Kaga dai nan ya kama na a Aisha sun sai kama Aisha ita ce a farko ko wa Maimunatun wa Nafiyatun wa Hafsatun, wanda ya wafati ya bari. Amma Khalili Saba a Khalilu la Zaina halatin za ji du'a ramzan fadi'an muhazzaba. Waɗannan su ne guda 11 matan da annabi ya aura kuma a jere. Khalili sai da tuna Khadija, ita ce wannan khafin ta farko. Khalili sai Saba sinin shine sai da tuna Saudatu, ita ce ta biyu. Saba a kali sai aini, ita ce sai da tuna Aisha, ita ce ba ta annabi ta uku a jere. Saba a kali sai kula sai da tuna Hinda bin Abi Halata, ita ce ta huɗu. Kula zaini sai da tuna Zainabu binti Jahsh, ita ce ta biyar. Halatin sai da tuna wato Halili saba a kali kula zaini halatin sai da tuna Hafsatu yar sai dina Umar, ita ce ta shida. Halili saba a kula zaini halatin zaha sai da tuna Zainabu, wato Zainabu bintul Khuzaimati, ita ce ta bakwai. Jijuha sai da tuna Juwairiya. Ramzan sai da tuna wato zain zaha jijuha ramzan sai da tuna wato Ramlatu. Sahihan sai da tuna Safiya binti Huyayya. Sai Muhazzaba ita ce sai da tuna Maimuna. Duk wannan farkon sunan shine farkon matar annabi.
Shi ne farkon mi harafin farko shi ke alamta maka farkon suna. Kuma haka Annabi sallama ya aure su daga Khadija sai Sauda sai Aisha sai wato Hindatu sai Zainabu sai wato Juwairiya sai da tuna Zainab sai da tuna Hafsatu sai da tuna Ramlatu sai da tuna Safiya, sannan ko sai da tuna wato Maimuna, ita ce ta ƙarshe a cikin mata ya annabi. To haka Annabi sallama ya aure su a fili daga wannan sai wannan sai wannan sai wannan. Allah ba mu albarkar su. Allahumma salli ala
وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.